أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan ɗan takaitaccen gajeren saƙo ne zuwa ga wakilin malaman ɗariƙa na Sokoto, ɗan Jagaliya Mai Barewa, kuma na kwaɗaitu wajen ganin cewa a isar masa da wannan saƙo ne, domin ganin cewa yadda malaman ɗariƙa suka zaɓe shi a matsayin ya zamo wakilinsu mai isar musu da saƙo, saboda haka suke laƙana maganganu akan bakinsa. Idan suka laƙana masa maganganu, shi kuma sai ya zo ya ɗauka ya yi bayanin da zai yi, tunda daga gefe duk wanda yake saurara a lokacin da zai yi magana, za ka ji wasu suna laƙana masa abin da zai faɗa. To, mun ji saƙonka, kuma insha Allahu ta'ala ga amsan saƙonka da kai da malaman ɗariƙa gaba ɗaya, tunda kai ne wakilinsu a yanzu. Abin ya gagari masu karatu, sai aka bari a hannun 'yan daba. Allah ya gane da mu gaskiya. Jama'a su yi haƙuri, babu sanarwa na tashi gabatar da karatun saboda ina hali na tafiya ne ma, amma saboda ganin muhimmancin abin na ga cewa la yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja. Akwai tambaya da shi wakilin 'yan ɗariƙa, malaman ɗariƙa na Sokoto, ɗan Jagaliya Mai Barewa kenan, yayi. To, da wannan tambayan zan fara bashi amsa kafin tukunna kuma sai in ɗora bayanai kan abin da ya kamata. Wakilin 'yan ɗariƙa Mai Barewa sun wakilto shi akan ya zo ya yi tambaya kan lakshan da na yi a shekaran jiya a Bauchi kan cewa ta yaya aka yi za a haɗa tsakanin rasuwan iyayen Annabi Ibrahim, cewa baba Annabi Ibrahim yana wuta, ya za a haɗa shi da rasuwan iyayen Annabi Muhammad a ce ba 'yan aljanna ba ne? To, amsan ga amsan nan, har 'yan ɗariƙa suna murna akan cewa ya samu point mai kyau ya riƙe, cewa Annabi Ibrahim ya kira babansa zuwa ga musulunci, ya ƙi musulunta, saboda haka yana wuta. Annabi Muhammad kuma bai tarar da iyayensa ba, ya za a ce ba sa aljanna? To, ai tun a nan ka rusa kanka a kan wannan magana. Magana ta farko, saƙo gare ka Mai Barewa da malaman Tijjaniya da suka wakilta ka akan abin da ba za su iya ba. A jikin maganan da ka yi, amsarka kusan nana, hikiman Allah yana ɓoye a jiki. Ka yadda baban Annabi Ibrahim yana wuta, Annabi Ibrahim ya kira shi zuwa ga addinin Allah, bai shiga ba, yana wuta. To, a cikin wannan abun akwai amsa na ɗaya daga cikin maganganunka. Amsar shine ishara Allah yake maka, ƙaddaran baban Annabi Ibrahim ɗan wuta ne, ko da Annabi Ibrahim ya kira shi zuwa ga addini, ko da bai tarar da shi ba, bai kira shi zuwa ga addini ba, wuta dai je. To, wannan ƙaddaran da Allah yake rubutawa wa shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna, tuni Allah ƙaddararsa ta riga ta gabata akan baban Annabi Ibrahim, saboda haka baban Annabi Ibrahim dan wuta ne. Kenan ashe ko da Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da babansa ya kira shi zuwa ga addinin Allah, ba zai musulunta ba. Ko da bai tarar da shi ba, bai kira shi zuwa ga addinin Allah ba, ba zai musulunta ba, saboda haka yana wuta. To, kaga kenan wannan na gwada maka annaba ba su da ikon kai wani wuta ko kai shi aljanna. Da suna da iko, da suna da iko, da Annabi Ibrahim yadda yake matsayin Khalilullah, maji daɗi a wajen Allah, da ya sa Allah ya kai babansa aljanna, da ya sa Allah ya musuntar da babansa, amma bai da iko akan wannan. Wannan kuma hikima ne na Allah wanda la mu'aqiba li hukmihi, hikima ne na Allah na innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shine amsar maganan ka na farko, Mai Barewa, da kai da malaman Tijjaniya da suka turo ka. Amsar ka na biyu, ta yaya Mai Barewa ka yadda Akan cewa baban, ta yaya ka yadda baffan Annabi Muhammad yana wuta, Abu Talib? Ta yaya ka ƙi yadda da iyayen manzo Allah ba su aljanna? A ina ka samu labarin baffan Annabi yana wuta? A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da labari, yace: "Ya am, qul kalimatan wa hajja bika biha inda Allah." Ka faɗi kalma wacce dan samu abin da dan tsare ka da ita gaban Allah. Qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Hadisi na Muslim. Amma bai faɗa ba, yace shi zai zauna akan wane? Akan addinin Abdul Muttalib. Kuma ya mutu ya je ina? Ya je wuta. Hadisin ne kuma, a cikin hadisin ne fa, a hadisi na 203 Annabi ya ba da labari yadda Annabi ya ba da labarin Abu Talib bai musulunta ba. To haka kuma annabin ne ba da labarin babansa da baban wancan mutumin ba sa aljanna. Yadda Annabi ya ba da labari akan cewa Abu Talib da Abdullah da Abbas ya tambaye shi, ya ce masa: "Al'ana huwa fi dahdah fi nar", yanzu haka yana saman wuta, in ba don addu'a ta ba da ya kasance la kana fi darkil asfali minan nar, da yana kasan wuta. To a the same littafi, a the same ne fa, can Allah ya ba da, can manzo Allah ya ba da labarin Abu Talib yana wuta, nan ya ba da labari iyayensa ba sa aljanna, can ya ba da labari a cikin littafi ɗaya fa, can ya ba da labari akan cewa Abu Talib bai karɓi addinin Annabi Muhammad ba. Kai mai barewa, maganganunka suna gwada akwai jahilci da zandakanci. Ya aka yi ka yadda da maganan Abu Talib na wuta a cikin hadisin Muslim, sannan kuma ka ƙi ka yadda da labarin iyayen Annabi ba su aljanna a cikin hadisin Muslim? To wannan ya gwada kana imani da ba'adul kitab, kana kafirci da ba'adul kitab, kuma shine imanin shehunanku na Tijjaniya. Wannan kuma sakamakonsa shine gidan wuta, haka Allah ya faɗa: "Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd?" Sai Allah ya ce: "Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya." Sai Allah ya ce: "Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Wannan abin da kuke yi al'adan Yahudawa ne, ba al'adan musulmai ba ne. Kai imani da abin da Annabi ya faɗa kan Abu Talib, ka ƙi kai imani da abin da Annabi ya faɗa kan iyayensa. To wannan shine tsagwaran son zuciya da kuma hali da al'ada irin na kafurai. To abin da Allah ya faɗa, al'adan Yahudawa ne yin haka. Allah ya ce: "Afa tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd?" Sai Allah ya ce: "Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Duk mai aikata ka tabewa ne a gidan duniya a kansa, kuma shine kake ciki. Kana cikin tashin hankali, kana cikin tartsatsi, kana cikin rashin nutsuwa, a daidai lokacin da Malam Musa Lukuwa yake cikin nutsuwa, yake ibada, yake ƙara lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. A lokacin da Malam Asada yake cikin nutsuwa, yake cikin nishaɗi, yake cin kajinsa, yake dariyarsa, yake karantarwansa a cikin nutsuwa, to kai kuma kana cikin firgici da tashin hankali mai barewa. To sakamakon da Allah zai maka kenan tun a nan duniya in baka tuba ba. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adab, kuma ran tashin alkiyama Allah zai mai da kai zuwa ga me? Zuwa ga mummunan azaba. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah bai kasance yana rafkana akan abin da kuke aikatawa ba, da kai da shehunanka na dariƙa, dukkanin abin da kuke Allah na kallon ku. To wannan shine bayanin. Saboda haka amsar ka kenan, kayi imani da sashin littafi na maganan Annabi, ka ki kai imani da wasu, wannan kuma kafirci ne, ba imani ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Gaba na gaba, saboda sha'anin lokaci, shine tambayan da ya kamata mutane su yi: wai yaya aka yi a ƙasashen Larabawa, me yasa a ƙasar Saudiya, a masallacin Makka da masallacin Annabi ake karanta wannan hadisi na "Inna abi wa abaka finnari" baya kawo firgici, baya kawo tashin hankali, sai a Najeriya, sai a ƙasashen da jahilci yayi katutu? Yaya aka yi Larabawan Saudiya, Larabawan Makka, Larabawan Madina, jikokin Annabi suke karanta waɗannan hadisan kuma babu wanda yake tasowa da niyan dai musu ta'annuti da jahilci? Sai mene? Sai a Najeriya. Sai a Najeriya. Me yasa sai a Najeriya? To bari in saka wannan, ɗaya daga cikin malamai ne na ƙasar Saudiya. Ko mu fara da nada. Ga Sheikh Ali bin Baz.
Muftil Am, ya riƙe Muftil Am na ƙasar Saudiya gaba ɗaya. An tambaye shi akan wannan hadisi kuma a Saudiya, a cikin Saudiya, a Makka, kuma ya bada bayani akan wannan da Larabci. Kafin kuma sai mu zo malamai na zamani waɗanda suke koyarwa yanzu haka suna rayi, yanzu haka suna rayi, malamai ne a Madina da ka je aikin haji da umra ka bi su sallah, kuma suna nan suna karanta da wannan hadisin. Za su zo su zauna a masallacin Annabi ga kusa da kabarinsa su karanta, gashi babansa shi ya faɗa, babansa da shi ya faɗa mahaifinsa baya aljanna, kuma sannan su zauna lafiya. Sai a Najeriya a turo 'yan jagaliya, 'yan daba, 'yan iska akan su zo su mene, su takali malamai. To bari mu ji Sheikh Ali bin Baz ga amsan da ya bayar akan wannan.
Domin abinci mai daɗi, kada a yi shakka.
Na. Bari su daga wannan tallan sai mu saka. Na. Sheikh Ali bin Baz yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya wanda suke ba da fatawa a duniya, ga abin da ya faɗa. Na.
التعليمية المصرية في اليمن الشمالي. أخونا يقول: سمعت من أحد العلماء الأفاضل هذا الحديث ونسأل عن صحته، وإذا كان صحيحا فمن هو والد النبي المقصود بالحديث، ولماذا ينطبق عليه هذا الكلام؟ نص الحديث: دخل يهودي على النبي صلى الله عليه وسلم وسأله: يا محمد، أين أبي؟ وكان أبو اليهودي ميتا، فقال له الرسول: إن أباك في النار. فلما تغير وجه اليهودي قال له النبي: أبي وأبيك في النار.
هذا حديث.
To, ta iya yiwuwa hala baka jin Larabci. Tambaya ne wani ya turo daga Yaman. Ya yi tambaya akan cewa ga wani hadisi nan yana so a masa bayani akan menene matsayinsa. Ya tambayi malamin Makka mai bada fatawa na duniya, bin Baz, Allah ya masa rahama. Da Larabci yake tambayansa. Inna abi wa abaka finnari, babana da babanka suna wuta, annabi ya faɗa. Menene matsayin wannan? A lokacin Sheikh Ali bin Baz ce menene sahhan wannan hadisin, tunda baban annabi ya rasu kafin tukunna annabi a turo shi da annabta, menene matsayinsa? To ga amsan nan yanzu. Sheikh Ali bin Baz, Allah ya masa rahama, dan Makka ne, Balarabe ne, yana da alaka da annabi, ga amsan da ya bayar nan. Ballantana kai bakin fata dan Najeriya, jahili tantiri kawai, dan daba, dan jagaliya, dan iska. To ga amsan da ya bayar nan, bari ka ji.
في صحيح مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه جاءه رجل فسأله، وليس في الحديث أنه يهودي، وإنما سأله إنسان والظاهر أنه من المسلمين الذين آباؤهم ماتوا في الجاهلية أو بعد الدعوة ولكنه لم يسلم.
Sai masa gyara akan tambayan. Wancan tambayan ya ce wani ba Yahude ne ya zo ya tambayi annabi menene matsayin mahaifinsa. Shine Sheikh Ali bin Baz ce a'a, ba Yahude bane, musulmi ne waɗanda suka musulunta amma iyayensa sun mutu a jahiliya. Ya zo ya tambayi annabi menene matsayin iyayensa. To shine.
أين أبي؟ فقال: إن أباك في النار. فلما رأى ما في وجهه من التغير قال: إن أبي وأباك في النار. يخبره أن الأمر ليس خاصا بأبيه، بل كل من مات على الجاهلية فهو من أهل النار، لأنه مات على الكفر بالله، إلا من ثبت أنه من أهل الفترة ولم تبلغه رسالة ولا دعوة، هذا أمره إلى الله، لكن حكمه في الدنيا حكم الجاهلية لا يقاس.
Yawa. Yace to abin da yake tabbatacce shine hadisin ingantacce ne, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan cewa duk wanda ya mutu, inna abi wa abaka finnar, yayi bayani akan mahaifinsa da mahaifinsa wanda suka mutu a jahiliya ba su yi imani da Allah ba, wanda a lokacin akwai addinin Annabi Ibrahim, kuma addinin Annabi Ibrahim ɗin nan akwai shi amma ba su yi ba. To sai ya gwada cewa lalle Abu Talib irin addinin da yake kai irin addinin da baban Annabi Muhammad yake kenan, saboda haka ba musulunci bane, kuma akwai addinin Annabi Ibrahim amma bai yi ba. Saboda haka sai ya ce dukkanin wanda ya mutu akan irin wannan yanayin to yana wuta, sai dai wanda ya tabbata yana cikin ahlul fatara. Waye zai ce yana cikin ahlul fatara? Annabi ne kuma bai faɗa ba, ga inda ya faɗa nan matsayin mahaifinsa. To kai me yasa zaka zo ka kawo shi ahlul fatara? Waye gaya maka ahlul fatara? Kai ka isa ka kai wani ahlul fatara ko ka isa ka cire wani ahlul fatara? Baka da wannan ikon. Saboda haka malamai na musulunci ba su da kaikayi akan wannan. Wannan shine fatawan Ali bin Baz. Bari mu je fatawa na malami na gaba. Ga Almaghamisi nan abin da ya faɗa. Bari su ɗage tallan nan. Na.
A bisa ɗage talle sai mu saka muku maganan ɗaya daga cikin malamai Larabawa na ƙasar Saudiya, wanda yake shi ma malami ne babba, kuma Balarabe ne, yana da alaƙa da Annabi. Na ga tambayan da aka masa.
هذه مسألة حديثة قديمة في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم. أنا الآن أسرد أقوال العلماء ثم ندعو قولنا في الأخير. للعلماء في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة ثلاثة أقوال أو ثلاثة مسالك. وقبل أن أقولها هناك رسالة دكتوراه للدكتور أحمد بن عبد العزيز القصير، أحمد بن عبد العزيز القصير، اسمها الأحاديث المشكلة الواردة في تفسير القرآن الكريم، أو قريب من هذا الاسم، وهي رسالة دكتوراه وأطروحة علمية راقية جدا أكاديميا، ونوقشت في جامعة أم القرى وأوصي بطبعها، وهي من خيار رسائل الدكتوراه التي يمكن أن ينتفع بها طلاب العلم في هذه المسألة وفي غيرها، وهذا من باب الأدب والأمانة في النقل. ثم نأتي الآن للقضية نفسها. قلنا ثلاث مسالك، ثلاث طرائق للعلماء في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة. المسلك الأول أو القول الأول أنهما في النار، وأنا هذا أقوله نقلا لا اعتقادا، وأتحرج وأنا أقوله، لكن قاله العلماء. وهذا القول قال به الإمام أبو حنيفة والإمام البيهقي وشيخ الإسلام ابن تيمية والحافظ ابن كثير والعلامة الألباني، وقال به غيرهم كثير من السلف والخلف، أن أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في النار. وحجتهم الحجة في الوالد قول النبي عليه الصلاة والسلام كما ورد عند مسلم في الصحيح من حديث أنس: إن أبي وأباك في النار. وعليه السلام جاءه رجل على الحديث يقول هذا، فقال: يا رسول الله أين أبي؟ قال: في النار. فكأن الرجل تغير وجهه، فلما قف أعاده وقال: إن أبي وأباك في النار. هذه هي الرواية التي اعتمدوا عليها. وبالنسبة لأمه أنه قال عليه الصلاة والسلام: استأذنت ربي أن أزور قبرها فأذن لي، واستأذنته أن أستغفر لها فلم يأذن لي، فبكى صلى الله عليه وسلم. فقالوا هذا دليل على أنها في النار، وقالوا إن الأول صريح في أن أباه في النار. وبعضهم، بعض هؤلاء العلماء، حتى في عرض المسألة لم يرزق التوفيق، ومنهم الإمام البيهقي، فإنه قال عفى الله عنه وغفر له، لكنه لا نوافقه البتة في عرضه للأمر، قال: وكيف لا يكون جده وأبواه في النار وقد كانوا عباد وثن؟ وهذه إثباتها أصلا يحتاج إلى خرط القتاد، لأن عبد الله مات صغيرا في الثالثة والرابعة والعشرين، وأمه عليه الصلاة والسلام لم تصل إلى حد 30، قرابة 26 أو 27 عاما. وليس كل من كان على دين قريش في العموم كان يتردد على الوثن ويعبده، هذه قضية تحتاج إلى تفصيل. فكلام البيهقي هنا غير لائق مع إجلالنا له. هذا الطريق الأول. آخرون من العلماء توقفوا في المسألة. قال تاج الدين الفكهاني رحمه الله: والله أعلم بحال أبويه عليه الصلاة والسلام. وقال السخاوي رحمه الله
Yawwa, to kaga maganganun da Maghamisi yayi bayanai ne akan wasu abubuwa, kashe-kashen malamai akan fahimtar me fahimtar maganar iyayen Annabi. Ya kawo fahimta na farko, yace hadisin Annabi wanda ya tabbata akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inna abi wa baka finnar, yayi bayani akan wannan. Sannan ya kawo magana Imam al-Baihaqi, yace ta yaya zai kasance wato ainihin iyayen Annabi basu bauta wa Allah ba in sun bauta wa wato ainihin al-awthan wa ubadul thanam, ta yaya za a yi ba za su je wuta ba? Yace wannan magana shi ta yi tsauri a kansa yawa, amma dai magana ne na malamai kuma da dalilai ga suna. Shi yasa muka ce fage ne na ilimi. Batu na biyu yace batu da ake akan malaman da suka tafi akan cewa su suna ganin an tashi iyayen Annabi sun yi imani da Allah kuma an kai su aljanna. Ce wannan magana babu wani tabbaci akan su saboda hadisan da suke kai da ifai ne. Batu na uku shine malaman da suka yi tawakkuf, in karatu ya zo kai kawai za su karanta su wuce su bar abin. Wannan shine magana na ilimi. Wannan ba fage ne na tataburza da 'yan iska da su sa kai a ciki ba. Yawa, bari mu je malami na gaba mu ji wato ainihin bayanansa. Yawa, sihhatul hadith.
الحديث أبي وأبوك في النار، يقول هل هذا النزاع اللي فيه قديم أم حديث؟ يا أخي وليد بن دبي، بالنسبة لحديث أبي وأبوك في النار، هذا في صحيح الإمام مسلم، والنزاع حصل متأخر ولم يكن متقدم، يعني بمعنى أنه حصل في القرون المتأخرة في مسألة الكلام على الحديث، وإلا الحديث يعني مسلم فيه رواية ودراية.
Yawa, kaji tambayar da aka yi ma wannan malamin, yake cewa wannan hadisin hadisi ne ingantacce, babu yadda za a yi kace za ka yi mene, za ka tunkuɗe shi. Musallamun ne riwayatan wa dirayatan, ya inganta daga bakin manzo Allah, kuma ana miƙa wuya a kansa ta fuskan matani da fuskan isnadi.
ثلاثة المفضلة، بارك الله فيك.
Na'am. To ka ji nashi. So saboda haka abinda muke faɗa shine wayannan dalilan. Ina ga babu laifi mu kawo na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, babban malami cikin malaman musulunci, Allah ya masa rasuwa.
عن ثابت عن أنس أن رجلا قال: يا رسول الله، أين أبي؟ قال: في النار. فلما قفى دعاه فقال: إن أبي وأباك في النار.
هذا من السؤال الذي لا ينبغي. سؤال هذا الرجل عن أبيه لا ينبغي، لأنه أي أباه قد مات في الجاهلية، فكان الأولى أن لا يسأل عنه، لكنه سأل فقال له النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إنه في النار. فلما قف الرجل وانصرف دعاه عليه الصلاة والسلام فقال: أبي وأبوك في النار، جبرا بخاطره. فإن قال قائل: أليس أبو النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومن مات قبل البعثة أليسوا في زمن الفترة؟ فالجواب: بلى، هم في زمن الفترة، لكن هناك بقايا من الأديان من وجه، ولكنهم لم يبحثوا عنها. ولهذا لما بحث ورقة بن نوفل عن الأديان تمسك بالنصرانية. هذا جواب. الجواب الثاني أن يقال.
Yawa, to bari ka ji mu fassara maka, kai wakilin malaman ɗariƙa mai barewa. Wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi ne At-Tamimi rahimahullah, cikin manya-manyan malaman Saudiya, yake ba da labari, ya ce wani ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Annabi menene matsayin iyayensa. Ya ce da bai kamata ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma, amma sai ya tambayi Annabi. Bayan ya tambayi Annabi, Annabi ya gaya masa. Da ya juya baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi amsa: inna abi wa baka finnar. Bayan ya masa wannan bayanin, sai ya ce to mai tambaya yana iya tambaya akan cewa shin wato alaisu abawai Annabi sallallahu alaihi wasallam min ahli fatra, cewa iyayen Annabi su ba sa cikin mutane yan fatara? Yace eh, haka ne. To amma tambayan da ya kamata, amsar da ya kamata a baka shine, eh, su suna cikin ahlul fatara, amma akwai baqaya na dini Ibrahim da baqaya na dinin Nasraniya na gaskiya wanda ba su yi ba. Waraqata bin Nawfal kan wani addini yake? Waraqata bin Nawfal yana kan addini ne irin nawa? Irin na baqayan Nasara, Nasraniya. To kenan ashe tafarkin da Waraqata bin Nawfal yayi ba irin tafarkin da iyayen Annabi suke kai ba ne ba. Shi yasa Annabi ya tantance abun. Kina ko inda suke baqaya min addinin Nasraniya da baqaya min madha? Min dini millati Ibrahim. To amma duka wa'annan ba su yi ba. Saboda haka adalcin Allah, adalcin manzon Allah, faɗin gaskiya a duk inda take, wannan dalili yana cikin dalilan da yasa haka. Saboda haka kaga, amma jahilai ba sa ganewa, suna cewa ana jin daɗi dan ana faɗa. Waye ce maka muna jin daɗi ne dan muna faɗa? A'a, saƙo ne na Annabi, dole mu faɗa. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ad-dinun nasiha. Annabi addu'a mana: nadara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha kama sami'a fa rubba muballighin aw alahu min sami'in. Annabi ne yake mana addu'a duk abin da muka ji mu isar, kuma mun ji mun isar in karatu ya zo kai. Iyaka abin da malamai suka faɗa akan wannan kadiyar shine, idan ba karatu ya kai ba, mutum yayi taka tsantsan. To karatu ne ya kai kai. Malam Musa Lukuwa babanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kama masa istiqama, ya zo ya karanta. Shine tsufa ta yi albarka, rayuwa ta yi albarka malam. Shine ga shekaru, ga alaman ikhlasi, ga alaman istiqama, ga alaman imani da ikon Allah, kuma insha Allahu ta'ala zai yi kyakkyawan ƙarshe, saboda yadda ya ɗauko haka tsakiyansa yanzu gashi girma ya kama shi, amma bai fasa ba.
Ga tsufa ga istiqama, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa dogewa akan addini. Karatu ya zo kai ya karanta, mai laifinsa? Shi kaɗai ne ke karanta? Ga malaman Saudiya na duk sun karanta wannan abun. A masallacin Annabi kusa da kabarin Annabi an karanta. Me yasa baka tafi Saudiya ba? Me yasa in ka je Saudiya aikin haji da aikin umra kake bin su sallah? Kuma sun yarda da hadisin, kuma suna karantawa a masallacin Annabi, ga kabarin Annabin gashi an karanta hadisin. Mu mun ce, mu kun ce kun turo mana 'yan iska, mun karanta su su amana ta'addanci. Kun turo 'yan iska. To sai ka wasa wukanka mai barewa. Duk ran da Allah ya sa wa'annan 'yan jagaliyan malaman 'yan iska irin ka suka ɗauke ka suka kai ka aikin haji, ka nemi malaman Saudiya ka yanka su, dan duk wannan hadisin sun yi imani da shi. Ka nemi malamin Haramaini Sharifain, limamin Makka ka yanka shi, limamin Madina ka yanka shi, dan duk sun imani da wannan hadisa, dukkanin sun imani da shi. Saboda haka wannan iya shege ne, iskanci ne kawai tsagwaranta, wallahi tallahi, da rainin wayo yawa. Saboda haka wannan shine bayanin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nukuta na gaba da zai kai mu shine hanyar da malaman Sokoto suka bi 'yan ɗariƙa wajen treating ɗin wannan matsalan. Ba hanya ce da za ta bulle da su ba. A ba za ta bulle da su ba, wallahi talla ba za su ta bulle da su ba. Dalili akan haka shine, ina mamaki ta yaya aka yi Fir'auna wai ya fi malaman ɗariƙa hankali ne kan? Ta yaya aka yi Fir'auna ya fi wakilin malaman ɗariƙa mai barewa hankali da nutsuwa da sanin ya kamata? Ta yaya aka yi haka? To dalili shine, ashe Fir'auna ya fi ku nutsuwa, malaman ɗariƙa. Ashe Fir'auna ya fi ku hankali, malaman ɗariƙa. Ashe Fir'auna ya fi ku hangen nesa, ku malaman ɗariƙa. Ka tambaye ni meye dalili. Dalilin shine, Fir'auna a lokacin da Annabi Musa ya zo masa da wani abu, abin da yayi, me yayi? Malamai ya tara masa. A lokacin da Fir'auna ya ga cewa Annabi Musa ya zo da wani abu wanda bai san shi ba, da Annabi Musa ya zo da wani abu wanda bai san shi ba, me ya faru? Tawo suratu Shu'ara, ya Allah ya ba mu labari. Allah ya ce annabi Allah yake faɗa akan cewa Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo garin Misra, kala ya ce Fir'auna bayan sun haɗu ya ce masa, la inittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Yace idan ka riki wani sabanin Allah bayan ni, to zan saka a prison, zan daure ka. Kamar yadda yanzu 'yan ɗarika suke mana tahdidi, idan kuka karanta maganan Annabi wanda ake karantawa a Makka, ake karantawa a Madina, ake karantawa a ko'ina, na inna abiwa baka finnari, in karatu ya zo kai, to za mu turo 'yan jagaliya su wasa wuka su nemi rayuwarku. To sai Annabi Musa ya ce masa, qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Ya ce to ko da na zo maka da hujja mabayyaniya, 'yan ɗariƙa da ku da malamanku, mai barewa da shi da malamansa, ko da mun zo muku da hujja mabayyaniya, kar ku sake Fir'auna ya fi ku kan gado, kar ku sake Fir'auna ya fi ku hankali. Fir'auna qala, Fir'auna qala, sai Fir'auna ya ce masa, fa'ati bihi in kunta minas sadiqina. Yace ka zo da hujjan idan kana cikin masu gaskiya. To abin da ya kamata 'yan ɗariƙa su mana na adalci shine su ce ku zo da hujjojinku da littattafanku, mun fito da shi, kuma sai ku fito da naku, ba ku turo mana 'yan jagaliya 'yan iska ba. Saboda haka fa alqa asahu, Annabi Musa sai ya jefa sandansa, fa idha hiya su'banun mubin, ta zamo macijiya wacce take mabayyaniya a fili, tana bayyana, tana tashi, tana mene, tana fitar da harshenta. Kaga alama na farko, hujja ta farko kenan. Wannan ya gwada cewa da wanda ya turo shi, tunda ba san shi da tsafi ba. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, ya saka hannunsa a hammatansa ya ciro, sai gashi na haske. Qala lil mala'i hawlahu, take Fir'auna sai ya ce wa magoya bayansa, fadawarsa da suke tattare da shi, inna hadha la sahirun alim. Wannan ai masihirci ne sananne, a cikin masihirtan ma wannan babba ne, malami ne. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Yana so ya fitar da ku a cikin garuruwanku Da sihirinsa. Haka me kuke umurta ta da shi? Qalu, fadawan Fir'auna sai suka ce, wato ainihin arjih wa akhahu, suka ce jinkirta shi, riƙe shi ka daure shi, ko kuma bashi a cikin gari ya zauna, wa akhahu, da shi da ɗan uwansa, wa ba'ath fil madain hashirin. Tunda yanzu fage ne aka zo na masihirta, to tafi, wato ainihin ka je ka ebo masihirta daga garuruwa daban-daban. To kaga da lokacin da kadiyar nan ta zo, abin da ya kamata malaman ɗariƙa na Sokoto su yi, ba ɗan jagaliya mai barewa za su turo ba a matsayin wakilinsu ba, a'a, zuwa za su yi sai su je su yi gangami, su ɗebo malamansu na ɗariƙa daga Kano, su ɗebo daga Bauchi, su ɗebo daga Gombe, na Maiduguri su taho, na Abuja su taho, duk su taho, malaman su zo a taro a Sokoto. Mu ma kuma sai a ɗebo malamai, malamai daga Sokoto, malamai daga Kebbi, malamai daga Kano, a ce a zo a haɗu a yi tattauna ƙadiyar a faɗin sarkin musulmi. Wa ba'asfil madaini hashirina, sai a zo a taro malaman ɗariƙa. Kai, iya Malam Musa Lukuwa ya ishe su, kai iya Malam Murtala Asada ya ishe su riga da wando da za su sa akan wannan ƙadiyar. A zo fadan sarkin musulmi, fil madaini hashirin, bayan an tattaro 'yan ɗariƙa sun yi gangami na Gombe, na Maiduguri, na Bauchi, na Kano, na Abuja, kai har na Nijar mun gayyace su su zo fadar sarkin musulmi. A zo ga Malam Musa Lukuwa, ga Malam Murtala Asada, a zaunar da su. A yayin da suka zo, ya atuka bi kulli saharin alim, za su zo maka da duk wani gagarumin masihirci wanda yake wato ainihin masani. To Fir'auna sai ya ɗauki wannan shawarin. Wannan shawarin muke turawa zuwa ga sarkin musulmi cewa ga fa abin da Fir'auna yayi, kada malamai na Sokoto, tunda sun zamo jahilai, Fir'auna ya fi su kan gado, to kada fadan sarkin musulmi ta ɗauki ra'ayinsu, kada gwamnatin Sokoto ta ɗauki ra'ayinsu, ta tattara wasu Malam Musa Lukuwa malamai. Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada, a kira musu malamai a fadan sarkin musulmi, a kira musu malamai a fadan sarkin musulmi. Fajumi as-saharatu, Fir'auna sai ya ɗauki wannan magana. Saboda haka gwamnan Sokoto, muna kiranka ka tattara wa Malam Musa Lukuwa malamai. Sarkin musulmi Sultan, ka tattara wa Malam Musa Lukuwa malamai, a tattara wa Malam Asada malamai, a haɗa masa malamai. Kada ku sake Fir'auna ya fi ku kan gado. Fajumi as-saharatu limiqati yawmi ma'lum, aka tattara masihirtan nan a wani rana sananne. Allah ya ba da labarin ranan, Allah ya ba da labarin ranan. Qala mau'idukum yawmuz zina. Allah ya ce ranan haɗuwa da Fir'auna ya hada shine yawmuz zina, yawmul eid. Wa ayyuhu sharan nasu duha, a tara mutane a lokacin duha, daidai irin wannan lokacin. Shi yasa nake muku raddi ni ma yanzu a lokacin duha, ƙarfe 9 zuwa 10, a tattara mutane, kowa na gida, ranan da ba aiki, ranan Asabar, a tattara mutane a fadan sarkin musulmi, ko a je filin sukuwa na Sokoto a tattaro mutane, ko stadium, mutane suna zaune a tattauna. Ga Malam Musa Lukuwa, ga Malam Murtala Asada, ga malaman ɗariƙa na Sokoto. Kai, mun yadda ku yi gangami da na Maiduguri da na ko'ina, ku tattaro ku zo ku. Wallahi wa'annan malaman biyun sun ishe ku. In suna da buƙatar mu kuma suna kira, za mu amsa kira, za mu shigo Sokoto da ikon Allah domin kare sunna, domin kare tauhidi, domin tabbatar da gaskiyan wa'annan malaman namu, Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada. Saboda haka sarkin musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya amsa wannan kira. A tara mutane a fadan sarkin musulmi, a taro a filin sukuwa, a tattauna abin na ilimi ne, ba dabanci ba ne. Yaya za a yi Fir'auna ya fi malaman ɗariƙa kan gado? Fir'auna tattara malamai yayi. Fir'auna tattara malamai sai ta yi wa wane? Wa Annabi Musa. To kuma ku tattaro malamai wa Malam Musa Lukuwa, ku tattara malamai wa Malam Murtala Asada. Gwamnatin jihar Sokoto ta tattaro malamai wa Malam Musa Lukuwa, ta tattaro malamai wa Malam Murtala Asada, a zo a tattauna batun na ilimi. Saboda haka Allah ya ce, wa qila lin-nasi, ka ce wa mutane, hal antum mujtami'una, kun haɗu, kun haɗu. Saboda haka la'allana nattabi as-saharata in kanu humul ghalibin. Annabi Musa ya ce dai yiwar hala, dai yiwar hala, idan waɗannan masirta suka ci nasara sai mu bi su. Sai gashi an haɗu, yawmuz zina, an haɗu, mutane sun cika, mutane sun cika. Falamma jaa as-saharatu, lokacin da masirta suka zo, qalu li fir'auna, suka ce wa fir'auna, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Shin muna da lada? Menene kuɗin mu idan muka yi nasara? Qala na'am. Fir'auna ya ce musu eh, wa innakum la izal laminal muqarrabin, za a sa ku a cikin makusanta a fada bayan kyauta da za a muku. Qala lahum Musa, Annabi Musa sai ya ce musu, to alqu, alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuke da shi. Kenan yanzu idan aka zo wajen zaman, Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada ba su da su fara magana ba. Wanda yayi inkari akan wannan hadisin, hadisin ba hadisin Annabi ba ne, kuma bai kamata a faɗa wa iyayen Annabi ba, shi zai fara jawo dalilansa da suka gwada ba za a faɗa wa Annabi ba, ya kawo dalilan da ya gwada ba Annabi ne ya faɗa ba. To daga nan kuma me zai faru? Bayan kun jajjefo maganganun shehunanku, kun jajjefo ƙarerayin ƴan malamanku na 419, muƙaddamanku, kamar yadda Annabi Musa ya ce alquma antum mulqun, fa alqaw hibalahum wa isiyahum, sai gashi suna fito da maganganun Shehu Tijjani, suna fito da maganganun Shehu Inyasi. Wa qalu, suna cewa bi izzati fir'auna, suna ce da ikon fir'auna. To haka malaman Tijjaniya da su ce da ikon Inyasi, da ikon Tijjani, inna lanahalul galibun, da su yi nasara. Me zai faru wallahi a fadan sarkin musulmi? Me zai faru wallahi a filin sukuwa da ikon Allah? Wallahi kunya za ku ji. Fa alqa Musa asahu, sai kaga Malam Musa Luko ya fara fito da littattafansa na hadisan Annabi, maganan Imamu Muslim, maganan Imamu Ibn Abi Bakar bin Abi Shayba, maganan Imamu Malik, duk zai fito da su. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, haka zaka ga tana haɗiɗiye ƙarerayin da waɗannan malaman suka zo da shi, kamar yadda sandan Annabi Musa ta ɗiɗiye macizan ƙaryan nan. Fa ulqiya saratu sajidin. Me zai faru? Muqaddaman ɗariƙa in ba sun ki Allah ba, ba da su dawo ba face sai suna masu imani da Lukuwa, Malam Musa Lukuwa, face sai sun zamo ɗaliban Malam Musa Lukuwa. Mutanen da suka taru, wallahi da Malam Musa Lukuwa ya jagayya, da ya kwashe mutane a Sokoto, da za a zauna. Qalu, za su ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijinmu, shine ubangijin talikai. Kamar da za su ce mun yi imani da abin da Annabi ya faɗa, abin da Malam Musa Luko ya faɗa gaskiya ne, abin da Malam Murtala Asada ya faɗa gaskiya ne. Rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. To me zai faru? Malaman ɗariƙa da muƙaddamai a lokacin da su fara mene? Dama tare tare suke da na ciki. Qala amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu kun imani da shi kafin muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ba mu yadda ba, duk taron mutanen nan dama na ahlus sunna ne, duk taron mutanen nan ɗaliban Lukuwa ne dama, ba mu yadda ba. Fala sawfa ta'lamuna, wallahi da sanar da ku sani, ku yadda a hada zaman. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. In dai gwamnatin jihar Sokoto za ta yi gaskiya, in dai fadan sarkin musulmi da su yi amana, to babu shakka Malam Musa Lukuwa zai yi rinjaye in Allah ya yarda, shine da nasara insha Allah. A shirya zama, a shirya zama, a shirya zama kawai. Duk da cewa mun sani ko da an zauna ba lalle ku yadda ba, da ku fitar da wata hanya ta daban, tunda dama akwai personal interest na wasu mutane masu 'yan ta'adda da suke so su ga bayan waɗannan malaman mutum biyu. To amma dai shirya zaman yana da amfani, a zauna a tattauna don a yaye wa mutane abin da ke kansu na wato ainihin jahilci. Na ga wasu sun fito sun zo suna magana akan cewa wai iyayen, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a lokacin da ya kasance wai iyayen Malam Musa Lukuwa suna wuta, iyayen wato ainihin Malam Musa Lukuwa suna wuta da babansa da mamansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, wannan ai abu ne mai sauƙi. Ai Malam Musa Lukuwa, Allah ya kara masa lafiya, ai shi yanzu bai taba ce babansa dan aljanna ba ne ko mahaifiyarsa yar aljanna bace.
A lokacin da kuka kasa tantance abun da ilimi, shine sai kuka turo mana jahilai mawaka. Tunda dama ka san ta kare musu, menene abin da zai biyo baya shine mawaka. Kaji abin da mawakan suke faɗa. To ai Malam Musa Lukuwa ransa ba zai ɓaci ba. Wallahi tallahi ransa ba zai ɓaci ba. Kaji. Kaji mawakan? Wai cewa suke yi, wai Malam Musa Lukuwa ɗan wuta, baba nai ɗan wuta, mahaifiya ta yar wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ta kare muku yan dariƙa. To dun kun faɗi wannan, to ai ba abin da zai ƙara wa Malam Musa Lukuwa sai dai daidaito da tafiya da kuma karsashi da ƙara giya. Saboda hakkin ɗaura baban wani ko mamar wani a cikin wuta ba hakkin wani ba ne, hakkin Allah ne. Shi ma manzo Allah ba abun ba hannunsa yake ba, sai an faɗa mishi yake faɗa. Yanzu yadda kai wannan wakan kake so ka ɓata wa Malam Musa Lukuwa rai, mu ka ɓata mana rai, to ai ba za mu ji komi ba. Saboda yanzu inda za ka yi waƙa ka ce Malam Musa Lukuwa ɗan aljanna, babanai ɗan aljanna, kakanai ɗan aljanna, Malam Musa Lukuwa zai ji daɗi? Wallahi ba zai ji daɗi ba, saboda ya san hakkin ba da aljanna ba a hannunka yake ba, kamar yadda ba hakkin ba da wuta ba a hannunka yake ba. Wallahi ma Malam Musa Lukuwa raddi zai maka. Yanzu in kace shi ɗan aljanna ne, wallahi raddi zai maka, saboda bai yadda ba, sai ya je can ya gani. Saboda shi ya san annabi ya ce babu wani da zai shiga aljanna da aikinsa. Annabi aka tambaye shi wala anta, ko kai? Yace wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Malam Musa Lukuwa ya riga ya sani akan cewa wani baya iya ba wani aljanna, shi baya cikin irin malaman ku na dariƙa, su da suke raba aljanna. Kuma koda yanzu ka ce Malam Musa Lukuwa dan aljanna ne, wallahi ba zai yadda ba. Kamar yadda ka ce masa shi dan wuta ne, ba zai yadda ba. Wai yaya aka yi muka yadda da na iyayen annabin ma? Saboda bakin da baya ƙarya ne ya faɗa, sadiqul masduq wa ma yantiqu anil hawa, annabi ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, shi yasa muka yadda. Saboda haka yanzu da ku fito yan ɗariƙa ku turo mawaka ku zo su taya muku yaƙin, da ku ce baban, da ku ce Malam Musa Lukuwa ɗan wuta, da ku ce baba nai ɗan wuta, da ku ce mahaifiya nai yar wuta, da ku ce Malam Asada ɗan wuta, da ku ce baba nai ɗan wuta, da ku ce mahaifiya ta yan wuta yar wuta, duk ɗaya. Da ku ce Jamilu ɗan wuta, baba nai ɗan wuta, mahaifiya ta yar wuta, kakansa ɗan wuta, wallahi duk ɗaya yake. Da ku fito ku ce Malam Musa Lukuwa ɗan aljanna, baba nai ɗan aljanna, mahaifiya ta yar aljanna, da ka fito ka ce Malam Asada ɗan aljanna, baba nai ɗan aljanna, mahaifiya ta yar aljanna, da ka fito ka ce Jamilu ɗan aljanna, baba nai ɗan aljanna, kaka nai ɗan aljanna, wallahi duk uwar ubansu ɗaya, baya ƙara mana komi, ba zai sa mu ji haushi ba, ba kuma zai sa mu yi bakin ciki ba, ba kuma zai sa mu yi murna ba, saboda hakkin ba da aljanna ba a hannun ɗaya yake a cikin kuma ba a hannun malaman ku yake ba. Saboda haka gazawan yan Tijaniya ya bayyana a fili, sun kasa. Maimakon su turo malamai yadda Fir'auna yayi, da ya ga shi ba zai iya ba, sai ya ce a nemo masa ya tuka bi kulli saharin alim, a nemo masa hircin malamai, a nemo masihirci, masihircin ma cikin malamai. To sai suka kasa. To tunda suka kasa, shikenan sai suka turo mawaka su shigar da Malam Musa da Malam Murtala Asada da duk wanda yake da ra'ayi irin nasu wuta. To ai ba ma bakin ciki. Dan yanzu ka ce mu ƴan wuta ne, wallahi ba ma bakin ciki. In ka ce mu ƴan aljanna ne, wallahi ba ma farin ciki. Dan hakkin ba da wuta da aljanna ba hannunka yake ba. Karatun ya fita, ga wani ba Allah ya ce karatu ya fita fes, alhamdulillah, wallahi shi ya gane. Saboda haka a dai nan kun faɗi, a dai nan kun faɗi. Ko malaman dariƙa ba ku karanta Qur'ani ne? Shin ba ku ji Qur'ani me ya faɗa ba? Qur'ani me ya ce akan mawaka? Qur'ani cewa yayi hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin. Wannan hal din litawbih ne, tambaya ce da Allah yake na kaskantarwa akan cewa raka ba a baku labari ba, ba a baku labari ba akan waɗanda shedanu suke sauka akan su. Tanazzalu ala kulli affakin asim, suna sauka kan dukkan wani mai kirkiran ƙarya mai laifi. Yulquna sam'a wa aktsaruhum kazimun, suna watsa masa magana. Kuma Kuma da yawa daga cikin maganganun da suke gaya masa ƙarya ne, su ɗin ma maƙaryata ne. Sai Allah ya ce wa shu'ara'u, mawaƙa da 'yan Tijjaniya suka kawo, tunda malaman sun gaza, muƙaddaman sun gaza, shehunan sun gaza, yattabi'uhumul gawun, batattu ne suke bin su, batattu ne suke bin su. Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Baka gansu suna kwaranya ba? Baka gansu ba? Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗa abin da ba su aikatawa, suna faɗa abin da ba su aikatawa. To shi mawaki wanda yake faɗan abin da baya aikatawa, wanda Qur'ani ya zarge shi, shine da ka turo shi ya zo ya tare maka faɗa. Wallahi yan dariƙa kun ji kunya, wallahi kun gaza, wallahi sunna ta cin muku, sunna ta yi gaba. Of sunna, of sunna, down biɗa, down biɗa, down biɗa. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, mawaƙan sai dai waɗanda suka yi imani, irin su wane? Hassan ibn Sabit, Abdullahi ibn Rawaha, sannan Ka'ab ibn Malik, wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, suka yi imani da duk abin da Allah yake faɗa da manzansa, wa zakarullah, suka ambaci Allah kathiran da yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka taimaki musulunci bayan an zalunce su. Allah ya ce wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun, da sannu azzalumai da su gane makoman da da su koma zuwa kansa, da sannu da su gane. Imamul Baghawi a cikin tafsirinsa na Ma'alimut Tanzil, da ya zo tafsirin wannan ayan, da ya tashi ya fassara ta, da ya tashi tafsirin wannan ayan, da ya tashi sai ya ce istasna shu'ara'ul muslimin, Allah madaukakin sarki yayi istisna'i, ya katange mawaƙan musulmai wanda ba sa amfani da waƙa. Kanu yujibuna shu'ara al-jahiliya, wanda suke ba da amsa wa mawaƙan jahiliya, wa yahjuna al-kuffar, suke kuma yin jifa wa kafurai da maganganu da suka zagi annabi da shi, su jefe su da wa'annan maganganun. Wa yunafikhuna anin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, suke zagin sahabban annabi da annabi. Minhum Hassan ibn Sabit wa Abdullah ibn Rawaha, Ka'ab bin Malik. Fa qala, sai ce illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai da wanda suka yi imani, suka aikata aiki mai kyau, sune mane mawaƙan sunna waɗanda ba sa sa kiɗa, wanda suke kare annabi. Dan al'ibratu bi umumi al-lafz la bi khususi sabab, wannan ayan tana amfani har yau, za ta yi aiki har yau, za ta yi aiki, saboda ibra din yana nuni ne akan sababin faruwan abin. Wato ainihin ibran yana nuni ne akan umumul lafz na mawaka har a yau, ba yana magana ne akan khususul lafz ba. Saboda haka sai ya ce wato ainihin wani mutumi ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah qad anzala fi shi'ri ma anzala, Allah ya saukar a cikin waƙa abin da ya saukar. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce innal mu'mina yujahidu bi sayfi wa lisanihi, lallai mumini yana yin jihadi da takwabinsa, yana jihadi kuma da mene? Da wato ainihin harshensa. Saboda haka kenan ashe mawaƙa na gaskiya suna da suke kare sunna. Ina mawaƙan sunna a Bauchi? Ina mawaƙan sunna a Kano? Mawaƙan sunna na Maiduguri, ku fito ku yi waƙa ku kare sunna. Idan fagen mawaƙa suka zo, kar ku kwanta, kuma ku tashi ku yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙansa wanda ba sa sa kiɗa na sunna sukan yi waƙa su yi hija'i idan an yi waƙa an zagi sunna, in an yi waƙa an zagi malamin sunna, sukan yi waƙa su ba da kariya wa sunna. Saboda haka mawaƙan sunna wanda ba kwa kiɗa, ku taso, ku taso kuma, kada ku zauna, ku zauna. Wannan kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wannan. Saboda haka kenan ashe wannan ya tabbata gazawan malaman ɗariƙa na Sakkwato, gazawan malaman ɗariƙa a Sakkwato wallahi ya bayyana a fili, gazawan muƙaddaman ɗariƙa a Sakkwato ya bayyana a fili, gazawa na malamai shehunan ɗariƙa wallahi a Sakkwato ya bayyana a fili, ya tabbata kun ji kunya, kuma wallahi an ce ku da yaƙi. Yaƙin da kuka kasa yi a littafi, kun turo mawaka suna jahilci, kun turo ɗan daba yana bambaɗanci, mai barewa na jagaliyanci, yana malangarin, yana mene, yayi ice ɗinsa, yayi wiwinsa, kun turo shi yana malangarin yana isar da sako. Ƴan ɗariƙa kun ji kunya, kun ji kunya ƴan ɗariƙa, Allah kun ji kunya. Saboda haka wayannan malaman namu biyu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaura su akan daidai. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki Ya saka musu da alkhairi. Saƙonmu zuwa ga babanmu, malaminmu, Malam Musa Lukuwa. Malam Musa Lukuwa, kai haƙuri, ka ƙara haƙuri, ka ƙara dogewa. Dama mun san ka, dama mun san ka. Akwai asabar wal musabara. Ka zauna a cikin prison tsawon shekara 5 saboda wannan addinin. Ka yi hidima wa sunna tsawon rayuwarka. Malam Baba Malam Musa Lukuwa, ka ƙara haƙuri akan wacce kake da ita. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Isra, Allah yana faɗa ya ce a cikin suratul Nisa, Allah madaukakin sarki ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Duk abin da wayannan suke faɗa, miyagun malaman Tijjaniya, miyagun shehunai na ɗariƙa, miyagun 'yan siyasa, miyagun turazzan birni waɗanda suke sa ku a gaba da kai da ɗalibin Kamala Murtala Asada, wallahi tallahi Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Munafukai cikin ahlus sunna waɗanda suke cin kafan ku, wallahi Allah ya san su. Saboda haka ku ƙara haƙuri kan haƙurin da kuke da shi. Allah yana rarrashin ku kamar yadda ya rarrashi annabinsa. Saboda haka fa'arida anhum, ku kauda kai akan su. Malam Musa Lukuwa, ka kauda kai akan waɗannan 'yan iska. Bar mu da su, mun ishe su riga hadda 'yar ciki da su sa hadda hula. Bar mu da su. Fa'arida anhum, kauda kai akan su, Malam Musa Lukuwa. Wa'izuhum, kai dai ci gaba da musu wa'azi, ta fito da abubuwan sunna. Wa qul lahum qawlan baliga, ka faɗa musu magana, magana wacce za ta ƙwanƙwasa zuciyarsu ta fito. Saboda haka babanmu, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka dogewa akan sunna, Allah ya ƙara maka istiqama. Malam Musa Lukuwa, ba gudu ba ja da baya, wama baddalu tabdila. Dama mun san ka da tsayuwa akan gaskiya. Saboda haka ka doge. An yi rigima, an yi rikici akan maganar cin doki da ka tabbatar maganar annabi ne, wallahi har prison an kai ka, amma baka canja ba, baka canja ba. Wama baddalu tabdila. Saboda haka wannan ma muna da yaƙini ba za ka canja ba. Saboda haka Allah ya ƙara maka dogewa, Allah ya sa wannan tafiya da ka ɗauko ta, Allah ya wato ainihin ɗauki rayuwarka akai. Mu ma akan ta muke, kuma muna taka maka baya. Duk inda ahlus sunna suke na gaskiya, ba munafukai ƴan maja ba, suna goyon bayan ka. Saboda haka ja mu je, baba Malam Musa Lukuwa, muna bayan ka da ikon Allah. Allah ya ƙara ma lafiya. Malam Murtala Asa da Bardan Sunna, a ƙara dogewa, a ci gaba da bincike, a binciko abubuwa na gaskiya, a sanar da mutane. Gaskiya ba ta buƙatan kwalliya. Wannan kenan. Saboda haka Allah ya sake faɗa a yayin da ka gaya musu, baba Malam Musa Lukuwa, to fa'arid anhum, ka kauda kai akan su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, ka kauda kai akan su. Duk abin da za su faɗa su je su ci gaba da faɗa, duk abin da za su faɗa su je su ci gaba da faɗa. Allah maɗaukakin sarki yana tare da kai. Wata ayan ta daban Allah ya ce wato ainihin innaka fainakal mustahzi'in. Allah ya ce mun isar maka da masu izgili, masu zagin ka, masu ce kai ma dan uta, masu ce kai ma kaza. Kar ka damu, magana annabi ne, ka faɗa ka sauke naka nauyin. Yawa, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina, ka kauda kai akan mene? Akan wato ainihin mushrikai. Saboda haka wallahi muna bayan ka, baba Malam Musa Lukuwa, Allah ya ƙara maka lafiya. Yayin da suka zo suke maganganun su na banza, in ba su taɓa hadisin annabi ba da jahilcin su, aka da kai akan su. Yawa, farid anhum hatta yahudu fi hadithin ghairi, sai sun zo da magana na daban. Amma yayin da suka zo suka taɓa sunna, suka zo suka taɓa maganan annabi, to muna nan muna kallon su. Yawa, saboda haka muna tare da Malam Musa Lukuwa. Kuma in ka taba su, ka taba duk ahlus sunnan duniya. In ka taba su, ka taba duk ahlus sunnan Afirka. In ka taba Malam Musa Lukuwa, ka taba ahlus sunnan Najeriya. In ka taba Malam Musa Lukuwa, ka taba ahlus sunnan Sokoto, ka taba na Kebbi, ka taba na Zamfara, ka taba na Kano, ka taba na Kaduna, ka taba na Bauchi, ka taba na Gombe, ka taba na Maiduguri. Dan kuwa za mu yi gangami. Yawa, za mu yi gangami. Wannan kenan. Saboda haka a zauna a tara musu mutane, a zauna yadda Fir'auna ya tattaro mutane wa Annabi Musa, ku tattaro malaman ɗariƙa wanda suke da wannan fahimta ma Malam Musa Lukuwa, ku tattaro su wa Malam Murtala Asada, a zauna. Yawmuz zina qala mau'idukum Gidan sarkin musulmi. Qala mau'idukum filin sukuwa. Wa ayyuhshara nasu duha, a tara mutane da safe ba aiki, kowa na nan, kowa ya ga gaskiya da take. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sako zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto, shawari zan bata. Shawari zan bata. Allah madaukakin sarki ya sa inda suke da kurakurai da inda suke da laifi, Allah ya ganar da su su gane kurakuransu su gyara. Inda suke da laifi, Allah madaukakin sarki ya sa su farga kafin gwamnatinsu ta kare su gyara wannan laifi. Allah ya sa su dawo sauran 'yan kwanakin da suka rage musu na mulkin su, su koma su tsare jinin al'umma, su tsaya a samu security a sauran ƙauyukan da suke cikin Sokoto. Shawari zan bayar zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto, Sokoto State tana ɗaya daga cikin jihohi wanda take fama da insecurity, wanda cikin gari ne al'umma Allah maɗaukakin sarki ya taimaka ya tsare mana wannan wato ainihin jiha ta Sokoto. Cikin gari da ka gana harka na kasuwanci da sauransu da komi, ana zaune lafiya. To yana ba da shawari, wayannan su Mai Barewa da shi da ire-irensa, Mai Barewa da ire-irensa, babu yadda da a yi gwamnatin jihar Sokoto ta zura musu idanu. Dan sauran ragowan zaman lafiyan da yake cikin gari, Mai Barewa yake ƙoƙarin ya tamfadar, tunda ya tabbata an kama shi shekaransa kusan 6 a ɗaure, kuma akwai mutanen da ya kashe, ya tabbata haka. To yaya za a yi matsalan ilimi a bari a hannun mai kashe mutane? Fir'auna lokacin da abin ya zo, ajiye fadawansa, kwamandodinsa na yaƙi, ajiye su a gefe, saboda matsala ne na karatu, ba matsala ne na wasa wuka ba, ba matsala ne na kai adda ba, ba matsala ne na kukin ɗin bindiga ba, a'a, matsala ce ta buɗe littafi. To duk wanda zai iya buɗe littafi, ahalin abin za a nemo, sai a zo a zauna tare da su. Kar ku sake su Mai Barewa su jefa ɗan ragowan zaman lafiyan da ke cikin gari, su Mai Barewa da 'yan dabansa, da taimakon malamai na ɗariƙa, shehunai na ɗariƙa, su jefa cikin garin Sokoto a tashin hankali. A tashi a ɗauki mataki, a tsara abun. Harka ce ta malanta, a bar malamai su yi magana. Harka na malamai, a bari malamai su yi magana. Ba harkan jahilai ba ne, ba harka ce ta jahilai ba. Wannan shawari ne. Dan kuwa wallahi summa tallahi summa billahi, idan har wallahi aka yi batan kai, mistake ya faru, ɗaya daga cikin waɗannan malaman namu rayuwarsa ya salwanta a hannun Mai Barewa ko a hannun wasu 'yan daba, 'yan jagaliya, to na rantse da Allah za mu ɗauki fansa. Wallahi za mu ɗauki fansa, wallahi ba za mu bari ba, tunda ya bayyana gashi nan a fili. Wallahi za mu ɗauki fansa, wallahi za mu ɗauki fansa. Ku tsare su, wallahi ku tsare su. Yawa, duk wanda ya kashe mana ɗaya daga cikin waɗannan malaman namu, ko rayuwarsa ya salwanta ta sanadinsa, wallahi azimu, matasan sunna, wallahi, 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 billahi, tallahi, wallahi ba za mu bari ba, za mu ɗauki fansa. Ko da za a ƙona Najeriya, wallahi tallahi sai mun ɗauki fansa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ku tsare su, ku tsare su kawai. Yawa, ku tsare su kawai. Wannan shine gaskiyar magana, kuma shawari na kenan. A ƙarshe, kirana ga Mai Barewa, kiran da na masa shi zan sake masa. Har yanzu da ragowar sauran lokaci gare ka, Mai Barewa, ka tuba zuwa ga Allah. Ka ƙaryata annabi, ka ƙaryata annabi, ka tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ka tuba zuwa ga Allah, ka zamo ahlus sunna, musulunci sai amfana da kai. Sannan ka sani akwai jinin al'umma a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah madaukakin sarki da kansa tukunna ya faɗa: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ka kashe musulmi, ka kashe mumini, to akwai hakkin jinin al'umma a kanka. Kai Mai Barewa, ya cancanta ne ma fa a ce yanzu baka rayi inda ana shari'ar musulunci. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Saboda ba maka kisasi ba, kayi kisan kai, ba ma kisasi ba. Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin Aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe wata rai, to kaman ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. An-nafsu bin nafsi, ka kashe rai a kashe ka, ka kashe rai a kashe ka. Hukuncin kisa ne inda ana shari'a musulunci akan ka. Amma saboda lalacewan kasan nan, a bar wani dan jagaliya, dan iska, dan ta'adda mai kashe mutane, wanda ya fito na fito da 'yan sanda da hukuma, ya zo ya yi tahdidin malami na addinin musulunci, malamin da yake ba da kariya wajen ceto rayuwar al'umma daga insecurity. Kaf ƙasan nan babu malamin da rayuwarsa ta shiga hatsari wajen kira akan shugabannin ƙasan nan su tsaya su kare jinin al'umma irin Malam Murtala Asada. Shin yana yin wannan abun dan kansa ne? In yana yi dan kansa ne, Allah ya bashi wadata. Ina yin abun dan kansa ne, Allah ya masa wadata da ya mallaki bindigan da ya je mata lasin ƙarƙashin yadda hukuma ta yadda yana da shi a gidansa, yadda in wani ɗan ta'adda ya zo zai harbe shi, zai kare kansa. To amma meye dalilin da yasa Malam Murtala Asada yake fito da bayanai, an yi kaza gari kaza, an je an yi ta'addanci kaza, ba a ɗauki mataki ba? Yana yi dan wane ne? Dan al'umma. Yana yi ne dan al'umma musulmi, yana yi ne dan a tsare jinin musulmi, yana yi ne dan ya ceto rayuwar 'yan Najeriya. Amma a bari ga wani na masa barazana wa rayuwarsa, kuma yana ne yana yawo. Shi da yake rayuwa yana tsare rayuwar al'umma, amma gwamnatin ƙasar ba ta damu da shi ba har izuwa yanzu. Mutum nawa, ƙauyuka nawa aka ceto sanadin maganganun Malam Murtala Asada? Mutum nawa aka tseratar da rayuwarsu sanadin maganar da Malam Murtala Asada yake akan insecurity? To amma izuwa yanzu ba a ɗauki mataki ba, ga wani na tahdidin rayuwarsa. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya da muke fama da ita. Saboda amfanin Malam Murtala Asada wa 'yan Najeriya gaba ɗaya ne. To ka gaya mun amfanin Mai Barewa wa al'ummar Najeriya, ka gaya mun amfanin Mai Barewa wa gwamnatin Najeriya. Amfanin Malam Murtala Asada wa duk 'yan Najeriya ne, saboda ya ceto rayuwar 'yan Najeriya daga ta'addancin 'yan ta'addan kidnapping da mene da bandit. Ya ceto rayuwar 'yan Najeriya da dama daga hannun sharrin Bello Turji. Amfaninsa wa 'yan Najeriya ne. Amfanin Malam Murtala Asada wa Sokoto State ne ya wuci tunaninka. Ya sanadin maganganunsa ya jawo an samu security a garuruwa daban-daban, ƙauyuka daban-daban. Ya jawo turazan birni suna tsoron aikata wani abu a gaba, sai dai wanda suka yi a baya suke ta ƙoƙarin yi, amma su ƙara yin wani step na daban, wannan ya zame musu da wahala. Ya facce ko sirruka da yawa wanda aka bi aka danne su. To saboda Allah, mutumin da ya wannan, ta yaya za a bar rayuwansa a hannun mutanen banza suna tadidinsa? In ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, a ina ake wannan jahilcin? Mutumin da ya kamata a ce an tsara rayuwarsa, an ba shi security, kai ya kamata a ce akwai convoy na soja da 'yan sanda da mene da wato ainihin civil defense suna tsaron lafiyarsa saboda amfaninsa wa ƙasa, saboda amfaninsa wa al'umman ƙasa. Amma ina, an bar wani ɗan jagaliya, ɗan iska, ɗan ta'adda mai kashe mutane yana tare da rayuwarsa saboda personal interest na wasu. To saboda haka amfanin Malam Murtala Asada sananne ne ga al'umman musulmi da al'umman Najeriya da al'umman arewacin Najeriya da kuma al'umman Sokoto. Amfanin Malam Musa Lukuwa sananne ne ga al'umman Najeriya, ga al'umman arewacin Najeriya, ga al'umman jihar Sokoto. To ka gaya min menene amfanin Mai Barewa ga al'umman Najeriya? Me amfanin Mai Barewa ga ƙasar mu Najeriya? Me amfanin Mai Barewa ga arewacin Najeriya? Me amfanin Mai Barewa ga jihar Sokoto? Me amfanin sa banda sharri? To sai kai comparing ka gani, kai comparing ka gani. Saboda haka muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kare mana wa'annan malamai namu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu dogewa da tsayuwa akan addini. Shi kuma Mai Barewa, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganinsa. Kazalika kuma Allah maɗaukakin sarki ya gwada masa aya. Sannan bayan haka ya sani bayan nan mu ma ba barin shi za mu yi ba. Matukar ya taba mana malamin mu, to duk inda yake wallahi ya sani shi ma gawa ne sunansa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala nan zan dakata saboda ina hali ne na tafiya.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fatih ولا فاضح. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اسقهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو ما عنده بالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sako ta kai wa mai barewa da shehunan ɗariƙa na ƙasan nan gaba ɗaya, hususan kuma a keɓance zuwa ga shehunan ɗariƙa na Sokoto wanda suka turo shi, wakilinsu ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.